Faɗo da ayar jiya ko ta 11, ya kamata a ce mun ɗora akan wa idh yaqulul munafiquna ko. To sai muka jona da yake da mun saba haɗa bakin fatanya, tunda dukan mu kowa yana zuwa gona. To sai muka haɗa bakin fatanya inda yake ce mana hunalika butuliyal mu'minuna. Hunalika shine wannan bigira da wannan waƙi'a ta faru, aka haɗa Ahzab, gangankon kafirai, garuruwa, ko in ce ƙasashe da garuruwa da gudumomi da ƙabiloli suka yi haɗin gambiza za a yi wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama da mabiyansa kwab ɗaya. To shine batun idh ja'akum min fawqikum ko wanda suka zo muku ta sama, ta sama aka kawo mana da abin nan ɗin, kamar a ce ɓangaren akwai Jigawa bisan duwar watsu ko ta ko ina su ne. Na ɗaya kenan a rundunance. Sai kuma muka kawo batun Amru bin Abdulwud wanda ya fafako doki, inda a Salman al-Farisi manzo Allah ya shawarci shi da ya ga abin da aka an ce shine zuwa kwami na Salman na farko kenan bayan samun hurriyarsa, ya sami yanci da ƙarƙashin shi wancan ubangidan nasa da ya daɗe yana wahalar da shi. To wannan yaƙin na Handaku shine farkon zuwan yaƙin Salman al-Farisi. To zaka je ga yanayin da aka kewaye su, sai ce mu a Farisa mun saba, wato yankin Iran kenan. In aka yi mana irin wannan to mukan yi khandak. Khandak shine kamar irin wannan ganuwa mai rami a baya gabansa mu tara ƙasa, tsallako ramin ma aiki ne, balle kuma a hau bisan ita ganuwa ɗin. An lura? To sai aka yi wannan khandak ɗin. To aiko wannan mutane suna zuwa, shi Amr bin Abdul Wud wanda shi kaɗai runduna ne, tunda an ce da mutum 1000 yake kwamawa shi kaɗai, ka gani ko? To ya sarnano dokinsa ya taɓe shi a bakin ramin kawai sai ya saka. Kuma daman doki akwai wanda ake irin wannan training ɗin, in ya miƙe dan irin ɗan a 1/3 kilomita zai iya yi a sama sannan ya zira inda yake so, ka gani ko? To ya taɓe dokinsa sai ya haura. To shi ma ja'ukum min fawqikum ne, ya dira ciki kawai sai gani suka ce la haula, ta Salmanu ka gani ga wannan ya tsallako. An lura? To abin da ya faru dai ya faru a batun Kandaku. To Allah yana baɗin a tuna ne a gode wa Allah da ni'imomin da ya yi da baiwar da ya yi musu, inda ba dan ba dan ba. An lura? Ba dan ba dan ba, waye ba dan din ba a wajen da babu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba Ali, to da sai wani labarin za a yi a wajejen, tunda ya gama istihza'i ya ce kun ce aljannan da wannan yake ce muke nuna annabi da baki, in kun gaskata ta ku zo in aika ku yau ake buya. Har ya fara nuna manya ko jiya mun dan kawo misali, yake ma ambata suna wani taso kai daga ce kana jin ƙanshin aljanna ko baka lura ba, sai kau da kai. Abokin sai ya taɓa shi ce yana ma magana ce ka kiyaye ni ruwan ka an lura. To ya yi za inda duk da za a yi ya zamo aka ya ba wanda ya motsa, sai Imam Ali an ji turmi uku yana ɗaga, sai ana uku ne manzon Allah ya sa masa a bayan sai ya masa rawani kuma ya masa addu'a ya ce to Allah shine wannan. Ya ce Allah ta'ala imani da kansa ya fita, kuma ga kafirci da kansa shi ma ya fito. Wannan kwamin da za a yi to Ali a madadin dukkanin tun daga Adam har zuwa kan Muhammadu Rasulullah za a yi wannan kwamin. Haka nan Amru bin Abdul Wud yana wakilcin kafircin duniya ne shi ma. To ai ko aka fafata kuma dai abin da ya faru ya faru. To shine aka ce mana a wannan gun da aka yi wannan kwami an jarrabi muminai. In mun mai da ita a muminai a matsayin Imam Ali, Imam Ali shine wannan aka rinka bai ba Imam Ali salamullahi alaihi in ba dan Allah mai masa alƙawarin mutuwa ba, su kan manzon Allah a gaban sa gara an harbe shi da makami. A gani ko a soki annabi a gaban Imam Ali to gara a harbe shi da makami. A gani ko dafin da yake ji ya fi na harbi da makami, amma sai bai kuma mutu ba. To nan an jarrabi Imam Ali da an gaya wa manzon Allah bakan magana a gabansa, kuma annabi ya hana shi ya tashi tukunna saboda ma'azira sai yana cewa dakata a ya tukuna. Ka gani ko? To hunalika butulil mu'minuna kenan. Da kuma wanda suka yi imanin su ma wasu daga ciki duk da gaske ne sun yi imani da Allah da annabi da aljanna, amma musamman dama mutum ya saba a kuri a gari, ka gani ko, da yawan faɗa-faɗan magana, sai mu maza ya kasan ana ba gudu ba ja ba no go in ba ko kaza kaza ko. To Allah ya ga dama sai ya ce bari mu ga wannan da gaske yake, wali nablu akhbarakum ayati, sai mun gwada mun magana da kake faɗa sai Allah ya gwada. To sai ya je ho jaraba ya ga wai da gaske kake kuwa, duk gumu duk wahala duk tsanani duk kunci, sai ya kawo tsananin da gumun da wahala da haɗin kan al'umma, kowa ya ƙi ku, ya ga da gaske kake zaka tsaye ɗin ka dogara ga Allah shi shi kaɗai.
Duk gidan ku an ƙi ku, a al'umman ku sun ƙi, in ka wuce a ce eh ai dai ga yana ce ga burtai nan. Ce kaga ka daina gaya ma, ai na daina ne ba ce a ka fita daga to kamar irin haka. To an jarrabi muminai irin wajen jarraba. Ai iktabara almu'minuna fa zahara almukhlis. An jarrabi muminai, mai tsantsar imani ya bayyana. Min almunafiq, daga munafiqai. An lura, an gane munafiqai, an gane masu tsantsar imani. Wa zulzilu zilzalan shadida, ai iz'aju zilzalan shine shadidin, an girgiza su girgiza mai ƙarfi, shine a wannan guri da aka fafata akan daku, kuma sun girgiza a ɓangaren abin da ya shafi tsoro, wa zuhuru da'af al-aqida, da kuma bayyanar raunin imanin ƙudurin wasu a ransu. Duk kowa ya ƙudurto cewa in ya zo ko lahira ko kuma ya koma Madina. An lura, to amma da aka zo sai suka fara batun to fa wannan al'amari kun ji, za mu ji a gaba. Wa idh yaqulu al-munafiquna, ay wadhkur idh yaqulu, ka tuna lokacin da munafikai suka rinka cewa wallazina fi qulubihim marad, da wanda su ba munafikai ba ne amma kuma a cikin zuciyarsa akwai abin da ya shafi rashin lafiya. Shine me rashin lafiya? Da'af yaqini, masu raunin yaqini. Wani munafiki ne kai tsaye zaka ji yana kawo wasu maganganu na daban wanda za su karya gwiwar mutane. Wani kuma rauni ne na yaƙini, bai da yaƙini ne, ba munafiki ba ne amma dai yana da raunin yaƙini. To su ne masu rashin lafiyar zuciya. Kuma daga nan ne rashin lafiyar zuciya in ba a dage ba sai kuma ta koma munafunci. Yace sai suka ce wai ma wa'adana Allahu wa rasuluhu bin nasari, abin da Allah ya mana alƙawari ko kuma Allah da ma'aikinsa a lokacin da annabi suke magana, amma tunda ya ce Allah ne ya aiko shi suka dunkule Allah da wanda ya ai manzon Allah da wanda ya aiko shi, ba wani alƙawarin da suka yi mana ba komai ba ne illa rudi. Ashe duk faɗi ne, an ce za a ba mu nasara in mun zo, za a turo mana runduna wanda ba mu ganin ta, a yi maganin kafirai. Yau gashi sun zo wai kafirai sun gagare su, haka suke cewa. An lura, suna cewa sun gagare su. Shi kuma jarumin a lokaci guda yana cewa inda za a tara masa runduna ta kafirin duk duniya, a ce kuma duk duniyar nan ma wanda ya imani da Allah sai shi shi kaɗai, Imamuna Ali alaihi salatu wassalam, a tara masa kafirai su kuma sun kai yawan ƙasa ta duniya, yawan runduna a ce ta kai yawan ƙasa na duniya, shi kuma shi kaɗai ne, ya ce bai jin ko gezo, zai tare su da ƙarfin Allah. An lura, Imam Alaka ya ce shi baya jin tsoro. To kaga ƙarshen imani kenan. To haka kuma duk wanda Allah ya masa baiwa da Ali ya shiga zuciyarsa, to zai zama shi ma zuciyarsa irin haka take. To shine yake cewa wai da qalat yawwa, suka ce wai Allah da annabi alƙawarin nasarar da suka yi musu ba komai ba ne illa ruɗu, jan hankali ne. Ka gani ko wa'adan batilan, alƙawarin gangan ne, ba alƙawarin gaske ba ne ba. Tun daga shi na yanzu an shiga wani hali, kaga abin da ya faru a yalle su ko an ga yadda aka yi ko to kwatankwacin irin wannan ne aka yi, illa wannan an riga yi Uhudu kafin ita. Za mu kwatanta Uhudu ne da abin da ya shafi gyalle su, tunda a Uhudu ne aka zo kafirai suka iya samun daman tattaka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma tattakawa ma a cikin kwazazzaban rami, kuma kaddara yanzu kamar a ce kwalbati ko kwata, tunda dai an gudu. Sai Imam Ali shi ma abin gannan an sha sare-sare. To Imam Ali da ya ga kowa ya baje, shi ne yake cewa bai ga manzon Allah ba. Shi ya san dai manzon Allah yana wajen nan. Sai ya gano gungun wasu kafirai a kewaye ana ta ihu, ana ihu, ana tsalle, ana shewa. Sai ya je wajen kwa, da ya je wajen sai ya kutsa ta cikinsu. Wani ƙaulin ma an ce cikinsa yake turawa, ga ta kubba ga waye, sai mai da takobinsa ma ba yaƙin zai ciki yake tura. Sai suke cewa majadu waye zai zo ya rinka turo in ba mahaukaci ba ya zai ku gafara ga mahaukaci ne ya turo cikinsa, ga kibo ga ta kubba suna yawo. To da haka Imam Ali, wani ƙaunin kuma aka ce kawai ƙarfi ya sa matasan zana tun da idan su ya rufe, su suna gan annabi ne suna rawa, suna tsalle, suna tattaka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya buɗa su, sai ko ya ga manzon Allah. To nan ne fa ya ɗago manzon Allah, ga haƙoransa an karya wasu, ga raunuka da jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanda dai kai gyalle sai ga an wasu sai ɗin nan, wasu ke cewa yayi inda akan gaskiya kuke a muku haka. To yanzu kun ji yanda aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana ta tattaka shi, kattun manzon ana ta ihu. Wasu da aka ce da an to tare da su sun ruga da gudu, amma wani ma Wanda bai da gudu sosai ya ba da sunansa wajen mai gudu, ce an kaje fada wajen sa Abuja ka ce muna nan fa, mu ba daman ba Muhammadu ne, saboda su sun ɗauka an gama da annabi. To sai ya zamo aka ce haka. To shikenan, wa idh qalat ta'ifatun minhum, sai zama wani gungu daga cikin su wa'annan munafiki ne din kafirai, sai aka ce mana kabnu Ubay wa jama'atu, kaman Ibn Ubay da jama'arsa suke cewa ya ahla Yathriba, tsohon suna kenan, ya ku mutanen Yathriba. Madina ce, tunda manzo Allah ya yi hijira ya koma Madina sai ake ce mata Madinatun Nabi, aka daina ce mata Yathriba. Kuma ya zama faɗin wannan sunan ma akwai bari in ce maka ruhi ne a wajen mumini a wannan lokacin. To amma da ƙomi yayi ƙomi sai suka da suke cewa, suka fara cewa ya ahla Yathriba, na gani ko, la muqama lakum farji'u, ya ku mutanen Madina, bari mu ce Madina, amma su sun ce Yathriba tsohon sunan wancan na da, yanzu ta koma Yathriba ta kenan, tunda suna ganin annabin ma an gama da shi kuma addinin ma dai shi kenan ya gushe. To sai ya zama suke ce musu wai la muqama lakum, ai mawdu'in ba ku da bugire, ba ku da mahalli a nan inda aka zo azabin nan, saboda haka farji'u, ku koma gida. Ka gani ko, la'annal kuffara yaglibunakum, kafirai sun riga sun yi nasara akan ku. Wannan ɓangaren fa suna cikin mu ne. An lura, kamar yanzu misali a ce kawai ana cikin tafiya ko wani gungu, ba ana da gungu gungu da ake samun suna ba, wannan a ce kaza, wannan a cikin harka ai akwai gungu gungu ko masu sunaye, ban faɗi sunan kowa ba ko. To sai a ga wani gungu na group na wasu mutane wanda ana sahu da su ana tafiya, ana kwame ga ce, sai su rinka cewa ya ku yan shi ku koma gida ba nasara. An lura, ku yan nasara ai sai ku koma gida kuma daɗa ba ku da nasara. Kuma ga su kila har da uniform sun sa, maulidi ne ake, in Ashura ce su ma kila da ba a yanka, ya ce ba tare muke ba, hanya ce ta haɗa mu da ku. An lura, to gama haka ce ku koma, ba ku da abin da ya shafi muqam, ma'ana bugiran zama. Li'anna al-kuffara yaghlibunakum, ce farji'u ila manazilikum, ku koma gida fil Madina, a Madina. Yake cewa wa yasta'zinu fariqun minhum, ya ce amma duk da haka wani ɓangaren daga cikin su sai da ba su tafi ba, sai da suka zo suka nemi izinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, shine yasta'zinu fariqun minhum annabiyya. Wani ɓangaren daga cikin su sun ce ai sai an ba mu umarni, kaga masu sauran imani kenan, suka ce mu ba za mu tafi ba, ba za mu kuma muna nan sai dai an ba da umarni an ce a tafi. To sai ya ce suna neman umarnin manzon Allah, yasta'zinu, suna neman izini wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama fi an yarji'u, kan cewa in ya amince musu suna so za su koma gida. Ya Rasulullahi, ya ƙulu suna cewa da annabi inna buyutana aura, gidajen mu ba mu da ƙofa, gidan mu ba su da ƙyaure. Ka san gidan da musamman irin mutum ya je ƙauyuka za a gidaje ai ba ƙyaure haka da sauransu. Muna tsoron kada ɓarayi su rinƙa haura mana gida, mun ɗauka abin da an zo za a koma. Ya Rasulullah, kaga ai uzuri ne wannan. To amma Allah ta'ala ya ce a ma hiya bi auratin, gidansu ba wani nan, ba dan gida ba ne ba. An lura, wancan shawarar ce da munafikai suka ba su, kuma aka yi rashin sa a zuciyarsu da raunin imani, sai suka ce to ya Rasulullahi ai haƙuri za mu koma gida kuma da yake mun baro gidan ko ban ba da kuɗin cefane ba ko kaza kaza. Ka san ita ma biyuta na aura za ta ɗauki babu, kullum sai mun auno. Ya Rasulullahi kuma na baro akwai yara, ai mana afuwa, Allah ya taimake ku. Haka ne. To shikenan sai ya zama sana sai Allah ta'ala zai ce wannan da suke cewa inna buyutana auratun ɗin nan, ya ce gaira hasina, ai gidanmu ba ta da ko dannin makon jiya dan zube kenan. Yace fa na khafu min as-sariqi, muna tsoron barayi, in lam nakum fiha, in ba mana, saboda haka ai mana uzuri. Yace ma hiya bi aura, in jiwa in ji Allah. Yace gidansu ƙarya suke, ba haka ba ne ba, duk abin da suka faɗa akan batun gida ba haka ba ne, bal hasinatun, gidansu a tanke yake tsaf, bari mu ce a tanke yake ko yawwa, a tanke take da tufaniya sun rufe. Kuma dama in za a tafi ga aran mana, in za a tafi shi da ai ko ai gado ake sa kawai a daura ƙofar gida, su gero da dawa da wake, kai an yi zaman lafiya da tana kewaye a shanshanye haka, je ka yi rani ka dawo, komai na ga yana nan. Amma yanzu fa a ƙauyukan haka ba ta yi ba. To shi ne sai Allah ta'ala ya ce musu gidansu ba haka ba ne, gidansu tsabe yake, a tanke take da tufani, an kuma yanzu ne a gine yake, ginin bulo ne ma gidan, ka gani ko har da tile. To saboda haka ya ce.
In yuriduna illa firara, ai ma yuriduna illa firara min alqitali. Ba haka ba ne ba, kawai suna son dai su gudu ne, sun ji tsoro ne a ba su ruwan madaci. An lura? To shine abin da Allah ya gaya. Yace walau dukilal alaihim ay dakhala al-kuffaru ala haula al-munafiqina, inda a ce sun kama hanya su koma gida, za su tarar da wani ɓangaren na gurub gurub din mutanen gefen ita Madina din, yan ƙauyuka. Misali kamar a ce Kano ne ko a ce daga hanyar Zaria ne mutum ya nemo uzuri ko yana towa hanya sai ya da kwarawa suka fito da kurawa da gariyo da takubba da waye, sai su ce sai ka zagi Zakzaki za ka wuce. To ita ce abin da ake nufi. Ka gani ko inda yake cewa laudu kilat alaihim, da wata za ta yi musu abke ai alal abin nan da kalal kufar ala haula al munafiqina, da wasu kafirai za su duran ma wa'annan din a hanyar da suka to hanyar dawowa gida, ko kuma bayan sun zo gida, ko kuma in sun zo sun shiga cikin gidan na suna zaune su ga an tsallako ta katanga wof an faɗo, ina gudun naka. An lura? To inda za su yi masa haka, to bari ku ji me Allah yake faɗa. Min aqdariha ay jawanibil Madina, daga gefen Madina, kamar a ce ya da kwari ko kura ko ina ne kuma nan haka wajen Kano, masu yan masu yan tauri dai haka misali ko. To in kuma ba ma haka ba sai mu kawo a ɓangaren a ce ko manpol su diran musu, ko yan bijilantin, ko wasu daga cikin abin da ya shafi gungu-gungu na wanda ƙarfin gwamnati yake amfani da shi wajen danne wani wanda ake so a danne, to shi ma zai iya shiga haka. Abin nan dukilar alaihim ɗin nan, dukilat wani ɓangare da na runduna da za ta duro musu, ta shigo musu, ta kawo musu hari bayan sun zo gidan ko kuma akan hanya cikin gidansu ko cikin gari. Ya ce idan thumma su'ilul fitnata ay al-kuffara min al-munafiqina al-fitna bi an jaa al-kafiru ila al-munafiqi yatlubu minhu an yaquma bi fitna. Kama a ce ya zo ya ce masa, a ce musu to ba za mu ƙyale ku ba sai kun je kun yo mana ya masu wani abin da ake zaɓe da shi, yawwa sai kayo botas na kat na zaɓe, sai kowa ya je ya yi rijista, an lura ta zaɓe, sannan za mu ba ku. Shine Allah ta'ala ce la'atauha, da sun karɓi wannan tai. Wannan ana gawo mana abin gannan ne. Yanzu misali a ce ana ƙomi ne, ko mu ce lokacin da ake harkar abubuwan gyalle su, ko sai mutum ya tsero ya rugo da gudu, ko na san wani ma da ya danno da gudu a gare ya gida, yana zuwa yana ma da gashi sosai, an lura, sai aka yi makwalkwal, sai ya haɗa banda ya tafi makaranta, ya tafi gabas karatu. An lura, an fasa harkar yanzu daɗa. To irin wannan kenan. Sun masu ilil fitinata ya zo da ɓangarori daban-daban. Babba daga ciki shine a ce musu saɗu da gungun manfol, su ce masa ka iya bindiga? Ya ce a'a. Ka iya gadiyo da takobi? Ya ce eh. To zaɓi mu koma, in dai da gaske ne ka bar annabi, bari mu faro daga can. Kuma in a nan ne yanzu, inda gaske ne ka bar Zakzaki, mu je za mu rinka nuna ma wanda za ka rinka bigiya, kana harbiya, kana yankawa. Idan suka zo suka nuna masa zai kashe, zai kuma yanka a cikin muminai ba. Allah ya tsare mu da fitinar tsoro, Allah ya kare mu dan darajar imamuna Ali salamullahi alaihi. Wannan ita ce babbar fitina, a ce dawo ka yaƙi wa'yancan ɗin, ya za a masan ka ba su in ba ka gwada mana ba. To gwajin nan yana daga cikin ƙarami shine a ce zagi malam Zakzaki na farko, ko a ce zagi wani da aka san yana da kima a wajenka na farko, ko su baka makami, ko kuma ce to zo mu je ka rinka nuna mana ƴan uwanku, ko su ba mutum in sun sirrinta mutum su ba shi niƙabi ya sa, ko face mask da wannan abu mai rufe ido a zo da shi, ka ɗauka ɗan sanda ne nan ku ya san kowa, ya rinka wannan ma shi ne, wannan ma shi ne, wancan ma shi ne, ga wani can ma shi ne, ga wani, an lura? Kaga tsaf sun samu abokin aiki. To kaga ashe da mutum ya baro gurin da ake fafata, gara ka zaman ka cikin ƴan uwanka, an ce mutuwar yawa. Yawwa, to amma ka kakare a hanya aka same ka, to ɗayan biyu, an lura? To shine. To sai haka kuma duk inda kake ka kasance inda muminai suke. Yanzu misali da aka baro wanda ba Zaria ana ina a lokacin nan, ai da ana markaz ko? Yawwa, ana ta addu'a kaga. To saboda haka an tashi ka ware a tadda ku cikin ku gaba ɗaya. To amma wayannan da za su ware fa, Daga mutum ya fella da gudu da an ga a wane ya ina zuwa, kai abin ne kai dai bari. Sai su gaya wani kwamishinan 'yan sanda ko DPO na unguwar a ce ga mutumin ka ya tsaye da je ku kamo shege ya zo ya yi mana aiki. An lura? To da wannan mutum ya kamata ya gane fa, in fa mutum fa ya gudu ba, ka sani ba duk fa an san ka ba. Duk wanda fa yake harkar nan ba an san shi. Haka lokacin manzon Allah duk inda kake sun sani. Wannan ba waya bace a hannunmu. Yanzu wani abin da muke duk an sani. Da an sani in kaga wani abu aka so a yi mana ba a yi ba, to Allah ne bai ga dama ba. Lan yusibana illa ma kataballahu lana. Amma ba wani abu duk in kana raya cewa ma wai zaka shiga wani waje da jami'an tsaro ko ba su san kana nan ba ko ba a san kana, to kana yaudara gangare. Ka kaddara kawai an san ka kai kuma murigayi ne. Dan me? Dan ka imani da Allah da manzon Allah. Ba dan ko ba dan kai kana son ka kashe wani ba, a'a kana so ka bi Allah ka bi manzon Allah. A gani ko? To saboda haka tunzura a ce za a ware ko lokacin tawaye sai sun faɗa ai ko wani jawabi da suke cewa an yi haka a zamanin mutanen baya, wasu da suka yi tawaye irin wannan daga addini, sai kafiran suka yi amfani da su suka ce to su zo, su ne ma suka je da kansu suka ce su fa ai a nan garin ma wasu sun je fada ko kuma duk manya ne. To irin wayannan inda sun je fada da an samu matsala, da inda an karɓe su a fadar, ka gani ko? To da aiki za a ba su. Wa ya gaya ma in ba a karɓe su ba yanzu? Ko ai da suka je fada ko inda an karɓe su aiki za a ba su. To wa ya gaya ma ba a karɓe su ba? Kai da kake cewa inda an karɓe su, wa ya gaya ma ba a karɓe su ba? Kuma yanzu ka san aikin wa suke? Duk wanda suka je wannan fada a guje suka ce su fada an ba sa tare da malam a nan garin da kuma ƙasa gaba ɗaya farjak inda duk wasu suka ruga suka je wajen azalimai cewa su sun tuba, to fa an ba su aiki. Wannan alƙawarin Allah ne, gashi Allah ne yake faɗa. Da za a daɗe su a haɗu da su a ce ya ba daga Zariya ku a mu baro mu nan daga farauta, ƙarya kai, kai ba ɗan gari kaza ba ne. Akwai wani har da wani sojoji suka kama shi a gyalle su. A harin ne kuma ɗan uwana ne mutumin ƙauye, ƙauyen ma can lungu yake fa. Amma soja ne fa, kwamanda daga cikin sojoji yake ce mana sunan ka wane, matar ka wance, ƴaƴanka kaza, daga gari kaza kake. Mutum ya fito daga lungun koɗe, an san koɗe? Koɗan Zaradini koɗe, lungu fa koɗe. Amma kwamandan sojoji ya san koɗe, ya san mutumin da ya fito almajirin malam Zakzaki daga koɗe. Ya gaya masa matarsa, ya gaya masa adadin ƴaƴansa, ya gaya masa ko su nawa ne burazu a gidansu, ya gaya masa burazun garinsu da sunan kowa, da ƴaƴan kowa, da matar kowa, da ku nawa ne kuka zo, da ka taho a hanya, ka yi waya da wane, da wane, da wane, duk ya lissafa masa. Kare ɗin nan ya shiru, kuma ya dan ma ya tabbatar masa sai ya kunna masa duk sautin da aka yi da wayar da ya hanya yana yi da har sa'an da suke kwamandojin da suke bashi umarni, kwamandan sojojin ya tabbatar masa. To abin da muke a ɓoye yake? Ba a ɓoye yake ba. Me shi yasa in aka ce wai ƴan uwa ana wani ƙumbiya ƙumbiya ƙarya ne. Ba wani abu da yake a ɓoye, ba wani abu da ba a sani ba da abin da sai da yake kira akai. Babu munafunci a cikin al'amarin harka. To wannan me yasa muke wannan magana? Saboda mutum ya gane, mutum yana jin tsoro. To fa jahiliya ba ƙyale mutum, ita tana ganin ta samu abokin aiki ne, kuma aikin nan aika aika za ta saka, kuma ba a kowa ba a cikin mumine. To kaga Allah ya tsare mu daga fitina. To wannan kaga darasi ne shi naman Qur'ani. In ka karanta abin da ya faru yan baya, me ya faru da su, ya aka yi hakan ta faru, to sai ka auna ka gani. Kaga kuma haka sunna take, mutum yana ja da baya. To yanzu dole ne ko dai kai wa jahiliya aiki, ko kuma wannan kisan da ka gudo wato ba a tsira ba. To kuma dama tana so ta ga mutum ya tsure, yawwa, to shikenan kuma sai ta dinga ta kawo maka abubuwa kala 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 kala. Amma a taɓa mutum a ji shi gagam, za mu kashe ka a ce ni na ɗauka ma, abin ma ɗauka zan kawo yanzu ba, kuna ta ɓata lokaci. Yawwa, sai ce banza mahaukaci, a doke mutum a taka ma wuya, a ma wulaƙanci. Ya ce sannu, kuma baka gaji ba, an lura kafa jikinka ya ciwo, ko ka je ka samu kuɗi ka sha kafuno, ka dake ni. Ka san mutum ya daki mumini gajiya yake, tambaye suka ji. Idan suka zo suka yi dukan nan gajiya suke. Wani kuma in ya gaji ya gaji kenan. Wani idan ya zo ya yaƙi ya daki mumini ya daka, in fa ya gaji ya gaji kenan, ya haɗu da larura a jikinsa har abada. Ka tambaye su gaji. Duk da suka zo suka yi duka, suka yi duka iya duka, duk wanda ya gaji ya gaji kenan, wannan gajiyar ba ta warke. Ya dinga zuwa asibiti ya ce wallahi duk gaɓoɓi na ne haka sai ta ciwo, ina zaune haka kawai in ji ni duk ko ina nawa ya ɗaɗɗaure. Ai ka ɗaɗɗaure su kuma ba su kuntuwa sai da salatin annabi, kai kuma ba ka yi.
Lura? Wa ali Muhammad. To wannan Allah ya gwada mana, kaga sai mu zamo mun ɗauki darasi. Allah ya taimake mu mu zama muna tare da Ali har abada. To ya ce in aka tambaye su, in kafirai suka tambaye su fitina, sai Allah ta'ala ya ce la'atawa. Kun ga hadda lamul qasam, ya ce billahi lazi karɓa za su yi hannu biyu. Duk wanda ya tsorata daga harka jahiliya tana masa ta yin aiki zai karɓa. Saboda haka bayan waƙi'an nan abubuwa sun faru da daman gaske, kuma duk wanda kasancewa ya je ya ce shi baya tare da Said. Akwai wani zan kwanaki da aka ce wai an kori shi Ali ne na zan ɗin ko? To sai ya zamo akwai wani daga cikin wanda aka ce an zaɓa an sa su ƙirƙire ya samu jahiliya ya ce mata shi fa daman ba almajirin malam Zakzaki ba ne. Kin gane ko? Ce Allah ya ce a ina ko dai gane ka ji lura. To yanzu kuma sai aka yi birkice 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 birkice, sai aka birkice shi kenan. Ba zan ƙara zama magana ba. An lura? To duk wanda ya je ya ce bai yi ɗin nan, to fa yanzu ana yi da shi. Me ake yi da shi? Kwakwala harka ta ƙarƙashin ƙasa. In kuma ya ce ƙarya ne, ya zo ya ce shi da ya je ba a ɗauke shi aiki ba. Ka gani ko? To shi ne. Ya sai haka shi kenan zai zo su tambayi manzo Allah wa ma talabbathu biha. Abin nan ai lam yamkuthu li ityanil fitnati illa zamanan yasira. In an kawo masa ma sun yi dam, in an ci masa tayi wannan dam din da za su yi illa yasiran talabbathu biha, dan jinkirin rashin karɓa ta ba za su jinkirin karɓa ba sai dan kaɗan. Ya ce to wai dama fa an ce mana haka ne, kuma yanzu to shikenan. Sai ce to zai yi, zai dan yi dam. An lura wannan dam din da ya me zai tuno? Yana tunano abubuwan duk da su sai suke faɗa, ko wannan irin abin da muke karantawa. In ya dam kuma sai ya karɓa. To irin su ne kuma in suka karɓi wannan aikin, to sun fi kowa, sun fi kowa aika aika na abin da ya shafi ita jahiliya. Illa zamanan yasiran. Wa hadha ya ce kinayatun an annahum musri'una ila alfitna. Yace wannan nuni ne ake mana akan cewa irin wannan wanda suka tsorata suna gaggawar karɓar fitina. In kuɗi ne, ka san ita ma an kira ko inna ma amwalukum wa auladukum, ko me aka ce mana? Fitina. To kuɗi fitina ne, eh ne babban fitina. Duniya fitina ce, mata fitina ne, duk abin da aka kawo masa kuma karɓa za su yi daga cikin duk kalolin abubuwan nan da aka ce mana fitina ne na duniya. To duk wanda ya tsorata daga addini ya fita, to ana kawo masa wannan fitintinin kala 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 kala, kuma suna karɓa, in ji Allah ta'ala. Ka gani ko? Ya ce ilal fitina, amma ilal jihadi fa innahum yuriduna al-firara. Amma daga wajen abin da ya shafi yaƙi suna son su gudu. Wannan sun gudu ko suna nan wajen zaune, daga wani ya zo ya zo masa da wata magana ta kurkus, suna karɓa har wala yau nan ma, ko da bai bari fagen fama ba, inda ya firgita ya tsorata yana ganin ya yi alƙawarin, to insha Allah zai ce in yana gida ba zai ƙara bin annabi wajen yaƙi ba, tunda dai haka ne. To zai ce ne insha Allah ko ya zai ce. To ire-iren sa shi ma tun fagen dagan daga wani ya manta ya ce in dai mun koma gida kawai ka zo mu tafi Alaba, mu tafi neman kuɗin mu kawai, harkar nan sai a hankali, duba haka ne, dubuwa ne, dubuwa ne, yanzu wani ma ya yi shahada, na ji labarin ma an ce matarsa mata koma ƙauye, ba ma gun da za ta zauna. Aka saka eh wallahi fa yanzu kana rasa rai, dubi ƴaƴan shahidai, duba to ƴaƴan shahidin halin da suka shiga ciki, ai duk jahiliya ce, ai dai yaƙin ne da ake mana, duk cikin yaƙin ne, kuma dole a wannan masifar ne za a haƙura a zauna. Idan Allah ya kawo intisari ya kawar da su ne, sannan kuma sai a nutsu a tsara komai. Amma a yanzu halin da muke ciki dole haka za a tafi, da kisa, da ɗauri, da raunuka, da zama da marayu rututu, da rashin yaya za a yi da su ɗin nan. To wannan abun dole ne za a yi haƙuri a yi tafiya da shi. Kai da Allah ya karɓe ka, kar ka damu, iyalanka na Allah ne. An lura? Kuma abin da Allah ya tsara na jarraba ci aka yi fa, amma hasibtu an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum massatuhum al-ba'sa'u wad-dharra'u wa zulzilu hatta yaqula ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah. Ku duba fa, ma'aiki fa da na tare da shi su ce yaushe ne Allah zai kawo gudunmuwarsa. Aka ce masa ala inna nasarallahi qaribun. To mu ma a cikin wannan halin muke, amma dole ne sai an yi haƙuri, tunda aikin na Allah ne, daman ba mu ne za mu yi ba. To shi kuma surfa mu yake yi, ka gani ko? Shi kuma surfa mu yake. To shine wala kad kanu ahadullah, wayannan da suka gudun suka dawo gida ko suka fitunu, alhalin sun kasance ahadullah min qablu, sun yi wa Allah alƙawari Ai qabalal khandaq, kafin a zo yaƙin Khandaq, sun yi wa Allah alƙawarin inda ma farru fi Uhudin. Lokacin bayan an yi Uhud, ai kaga an ce da an gudu ko kuma mun yi magana Uhud. To da abin ya faru bayan an koma gida, kowa alƙawari ya aka sake sabuwar baya, aka jaddada bai'a ga jagora Muhammadun Rasulullah. Aka ce na Muhammad wa ali Muhammad. Suka ce insha Allah ya Rasulullah, daga yanzu ba gudu ba ja baya, in muka je ko mutuwa ko ko ko. To amma wannan abin da ya zo sai ya faru. Shi yasa shi ma in mutum zai irin wannan alƙawari ya ce insha Allah. Ba kai ne zaka ce ka dake ba, ka samu sabati, a duk abin da zaka ce insha Allah. Lokacin da Annabi Ibrahim ya ce da ɗansa inni ara fil manami ko anni azbahuka fanzur ma za tara, ko me ya ce masa? Ya abati fa'al ma tuma satajiduniya ko satajiduni ga aran mana insha Allah. Ya ce ba ce ai satajiduni min as-sabirin ba, a'a ce ai insha satajiduni insha Allah min as-sabirin. Baba ka aikata abin da aka umarce ka da shi, da yadda Allah zan daure. To haka mu ma ake so mu ce da yaddar Allah za mu yi kaza. Wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika gadan illa me. To haka ake so. Amma in ka ce ba gudu ba ba duk tsanani domin wahala wane ne wane ne, baka kawo Allah a ciki. A'a wai kai kai haɗa yi ko ba wata haɗuwa kawai wake da shinkafa ka ci na 150 ka sha fiya wata ƙwaya biyu, sai ka ji kawai daidai kake da kowa. Haka ne? To shi ne. To saboda haka irin wannan kenan yake cewa sun yi alƙawarin la yawalluna adbar, no going back, ba juye ba gudu ba ja da baya. Amma kun ji abin da ake kawo mana akai, wa kana ahadullahi mas'ula. To kuma kun ji inda ma hadarin yake. Alƙawarin da mutum yayi wa Allah kuma Allah zai tambaye ka. Duk abin da kake faɗa a harkance, kai alƙawari za ka yi kaza za ka yi kaza, to gobe kiyama fa sai an tambaye ka. Ka yi mana alƙawarin kaza, an yi alƙawarin ba za a gudu ba, kuma a guri kaza ka tsere, ya aka yi baka yarda da mu ba ne? Ya mutum zai ce? Eh, to amma dama in can ka ce kai baka da ƙarfi, ba mu da ƙarfi, ba mu da wayo, ba la haula lana wala quwwata illa yawwa. To haka ake so, ka gani ko? To wannan kamar shine ƙarshen ayan da muka ya da zango, wa kana wa'adullahi mas'ula. To kuma shi wa'adin Allah, in mutum yi wa Allah alƙawari, in ya cika in ma bai cika ba, mas'uli ne akai. Mun ji da yadda aka ce mana za a tambayi annabawa akan sako da aka ba su, sun isar, me suka ce da al'umma su. Kowane ba annabi zai zo ya karanta yadda kasan duk shekara ake yin budget a ƙasa. To kowane ba annabi zai zo ya bayanin abin da ya faɗa al'ummarsa da takardu ya gabatar ga abin da ya ce musu, kuma ga su zaune. Idan sun zo da wani sabon abu wanda ba nan ba wannan annabin ne ka ba, to a cikin al'ummar naka suna kaza suna kaza suna kaza suna kaza da sunan ka, kai ka ce musu, zai ce a ni da iya wannan da na faɗa shi na faɗa. To su kuma sai a lalime su, ko ina kuka samu kaza da kuka rinƙe da sunan shi wannan bawan Allah? Sai su ce masa ai mu ma wane ne ya ce, shi ma wane ya ce, wane ne ya ce, wane fa ya ce, wane ne, har aje kansa shi kuma ya ce shedan ne ya sa shi. Ka gani ko? To kaga irin waɗannan abubuwan a tsayo a abin da aka san jagora yana cewa a yi, abin da aka san ba daga jagora yake ba, in kai to fa ba jagora ne masa'uli akai ba. A'a, wanda ya baka wannan abin yanzu an ma tambaya shine za a gabatar. Shi Allah ta'ala ga wanda ya sani yake karɓar addinin da aka yi biyo ta hanyar sa. In ka je wa Allah da wani addini ba ta hanyar wanda ya ce ka bi ba, to yanzu wannan ɗin da ka yi bi shine za a je a yi abin da za a yi da shi, sai a haɗa kuma a ce ja ku, sai a gwada muku wajen da za a ku je ku zauna, ba wajen da annabin yake ba. To kaga Allah ya kiyaye mu kaucewa hanya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To insha Allah mana afuwa, za mu yada zango a nan gun. Ana na'am. Okay, to insha Allah ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammadin. Allahumma salli ala.
Muhammad.